Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 10. Idanunta suka karanta rubutun suka kai ƙarshen, sannan suka sake dawowa. Amma duk da haka sai ta ji bata gane ba, dan idan har ta gane ɗin, to ko wannan ba ƙaramin aiki ba ne da za ta iya yin sa a sati guda kawai ta kawo shi rana ita yau. Banda na wannan satin da ke jiranta. Sai idan da wucewar kowace awa a satin gaba ɗaya babu abin da za ta yi banda rubutu. Sai kawai ta ɗago ta kalle shi. Ya sake koma kan laptop ɗinsa ya ci gaba da abin da yake yi, kamar bai san cewa dole tana buƙatar ƙarin bayani ba. Ta sake mai da idonta kan rubutun. Wannan karan layin farko sai ya shiga idonta. This week and over the weekend. Ai ko bai faɗa ba ma, da wannan rubutun ta san cewa har cikin weekend ɗin ba ta da sararin yin komai. Abin da bata sani ba shine wannan aikin lissafin Aliyu ne na ƙoƙarin hana abin da ya san ba shi da iko a kai. Yanzu me kike so a yi kawai? Nusrabu ta tambaye ta tana kallon ɗaya daga cikin 'yan mata biyun da ke zaune a cikin falonta. Rashida ta ɗauki kofin zoɓon da Nusrabu ta ajiye tun bayan zuwansu, ta kai baki ta kora kusan rabi, ta ajiye sannan ta kalle ta. Za ki iya sa a kore ta daga aikin nan gaba ɗaya? Nusrabun ta ƙyalƙyale da dariya tana kallon ta. Ya danganta da abin da za ki iya bayarwa. Yanzu dai kina ganin za a samu pieces kamar guda nawa? Awal, ɗan gidan kawu Rabi'a, ya tambaya yana kallon Ukti da ke riƙe da littafi a hannunta da kuma biro, tana rubutun lissafin yin kek ɗin da yake so ya kai wa abokinsa. Da ƙoƙon barasa ya taho wajen Safina da cewar wanda ta taɓa yi har ya kai wa abokansa har yau ba su daina santinsa ba. Amma bayanin da ta yi masa na cewar ba ta da lokaci, aiki ne da yawa ke gabanta cikin layi guda, ya fahimci da gaske take. Da haka ya tsaya sauraron Ukti da ta tare shi da rantsuwar ta iya za ta yi masa. Shi kenan aka zauna lissafi ya ƙi ƙarewa a kunnen Safina da ke gefe tana aiki riƙe da tab a hannunta. Na ce ka tsaya tukunna, ai sai an gama lissafin gaba ɗaya sannan za a gani. Ukti ta amsa tambayar adadin da ya mata. Yana kallon ta ya ce, idan fa za a yi abin nan, ni na san tun daga farko za a ce kofi uku za a samu kamar pieces kaza. To kuma kin ce wai sai an gama lissafi gaba ɗaya. To kowa ai da irin yadda yake aikinsa ko? Shi yasa aka ce a raba mata tukunya, don shinkafa da wake da aka sani kowa da yadda take dafa, balle kuma kek duniya guda. Safina ta jiyo ta kalle su a lokacin. Ukti ta soke biran da take lissafi a saman kunnenta yayin da idan take kan rubutun da ta yi tana magana. Sai kawai ta girgiza kanta sannan ta juya ta ci gaba da aikinta. Tana zaune ne daga gefen ɗan ƙaramin kafet ɗin da Gogo ke zama. Doguwar riga ce ta wani material fari da aka yi masa ado da baƙaƙen fulawoyi 'yan ƙananu a jiki. Babu ɗan kwali a kanta, sai dogayen jelar kalbar da Antajiya ya tai mata wanda ke faɗuwa gefen fuskar ta koya ta sunkuya tana faman mai da su. Gogo ta fito daga cikin ɗaki inda ta shiga ban ɗaki fuskar ta jiƙe da ruwa alamun alwala ta yi. Ta kalli inda Safina ke zaune ta jinjina kai. Yanzu dan Allah har yanzu kina zaune a wajen nan kina danne danne? Sallar magriba fa kawai kika jawo wayan nan. Ga isha'i ta taho, ko abinci biki sa a bakin ki ba tun da kika dawo. Safina ta girgiza kanta ba tare da ta dago ba, ta ce wallahi Gogo yanzu nan zan tashi. Saura kaɗan in ƙarasa nan wajen. Ni dai Hauwa'u yau na ga abin da ya dame ni. Wani wani irin aiki ne? A ce tun da kika fara zuwa wajen aikin nan baki da hutu? To ba a tsaya a haka ba ma, sai dai kullum abu ya ta ƙaruwa. Sai ta zagayo tana ƙoƙarin zama tana faɗin ina ga Salisun zan kira, shi da ya samo miki aikin ya san yadda za a iya sa su sallame ki, dan ni ban gane wannan wahalar ba. A tun kafin ta rufe baki Ukti ta yunƙuro ta ce dan girman Allah da ma'aikinsa Gwaggo ki yi haƙuri. Saboda me za a kore ta? Albashi ɗaya fa kawai aka bata. Eh, dama ki ai kuɗin kike gani. Abin da idan kike nuna miki kenan kawai. In ba haka ba me za a yi da wannan ƙaddararren aikin? Duk ɗan kumarin da take da shi ma duk ya kaɗe. Wuya ya koma kamar marƙan lema. Murmushi kawai Safina tai tana jin su. Yadda Ukti ke ƙoƙarin kare aikin da yadda Gogo ke kushewa. Duk da tun a baya ta saba da wannan, amma abin bai ƙaru ba sai a cikin wannan satin da Dr. Aliyu ya bata aikin nan. Aikin da ya hana ta sukuni baki ɗaya, ba a asibiti ba ba a gida ba. Har gara a gida ma idan ta cire mitar Gogo to ta fi samun yin abin arziki. Amma a asibitin nan kwata-kwata babu lokacin yin aikin sosai. Da a kowace rana akwai aikin rana da ke jiranta. Gashi ko rabi ba ta yi ba, gashi kullum suka haɗu zai tambaye ta ya aikin tare da jaddada mata muhimmancinsa. Da a yanzu ta san cewa supervisors ne za su zo daga can ministry.
Za a duba tare da investigating duk aikin da aka yi. Da haka kwakwalwarta ma kusan kullum a rikice take. A asibitin iya abin da ta samu kawai take iya yi. Briefing ɗin marasa lafiya ma ya daina samuwa kwata-kwata. Iyakata da Dr. Aliyu yanzu idan sun haɗu ne a cikin ward. Sannan idan sun tsaya a gaban kowane gado, za ta gaya masa abin da marasa lafiyan ke ciki bayan an yi abin da ya faɗa a jiya. Don haka banda ganin ta kammala aikin nan a yanzu, babu wani lissafi da ke zagaya a cikin kanta. Shi yasa duk mita Gwaggo ma bata damu ba. Idan dai ta samu ta kammala aikin, to komai ma zai daidaita ne. Kuma wani abu ne yau take yin sa tun safe, amma har yanzu ta kasa gane yadda za ta tsara shi ya tafi daidai. Duk inda ta ɗauko shi sai ta ga ba haka ba. Ta so tambayar Dr. Aliyu tun da safe, to amma yau kwata-kwata ma bai zo asibitin ba. Gashi ta kasa gaba ta kasa baya, tunaninta yana ta bata ko ta nemo nambarsa ne ta kira, ta tambaye shi. To amma sai take ta jinjina yadda za ta kira shin, tunda ba su taɓa waya ba. Iyakata da shi kawai ta imel ne zai turo mata dukkanin abin da yake so ta yi. Da haka take ta ƙoƙarin ganin yadda za ta yi ba tare da ta kira ɗin ba, duk da ko a imel ɗin ya ce za ta iya tuntuɓarsa idan ba ta gane wani abun ba. Da haka tana zaune a wajen bata tashi zuwa zubo abinci ba har Gwaggo ta sa hijabi da niyyar fara lazuminta kafin a kira sallah. Sai ga sallama kawo babba tana katse dukansu. Ba shiri ta tashi ta yi cikin ɗaki tun kafin ya ɗaga labulen ya shigo. Dan ta san inda ya ganta ba ɗan kwali a kanta sai ya yi mata magana. Da ta shiga ɗakin ta ajiye tab ɗin akan gado, sannan ta buɗe wardrobe ta ɗauko wani hijab kalar ruwan ƙasa da idonta ya fara gani a saman kayanta. Ta zira shi, har za ta fita sai ta ga kamar idonta yana mata dishi-dishi saboda tsabar kallon sikirin ɗin tab ɗin nan. Saboda haka ta buɗe ƙofar banɗaki ta ɗaure fuskarta sannan ta fito. Idonta ya gane mata shi da kawu Rabi'u nema. Da haka ta tsuguna ta fara gaishe da kawu Rabi'u tunda shi yana gaida Gwaggo a lokacin. Duk suka gaisa sai ta tashi ta ɗebo ruwa a cikin firij ta ɗora a kan tire ta kawo musu. Sannan ta koma ta ɗebo abinci a cikin flask ɗin da kullum ake hawa da su saman daga can ƙasa idan su iya Nana sun gama girki. Kamar da yadda ake kaiwa wajen su Hajiya Umma ma. Su Ukti da Awwal sun yi ƙasa bayan da suka gaishe su. Da haka sai ta shige ɗaki ta ba su a falon don ta fahimci magana ce ta kawo su. Elai kuwa sai gashi kawo Rabi'u ya fara bayanin cewa ai iyayen saurayin Farida ne suke son su zo a yi magana kawo kuɗi. Saurayin Farida. A ranar da ta samu aikin nan da Farida ta yi ta kiranta, zancen da za ta yi mata kenan na cewar Muhammad, wani saurayi da ta san sun haɗu kwanakin baya da yake aikin ɗan sanda, ya zo gari a ranar. Dan daga nan kuma ba a kwana 2 ba za su yi waya da ba za ta bata labarinsa ba. Ta sha roƙonta ma akan ta zo su gaisa don ranar da zai zo ko kuma kafin ya tafi. Amma sai ta bata uzurin rashin lokacin da take samu a wajen aikinta. A haka har ya zo ya gaida su kawo. Kuma a yanzu ma ita ce ta bata shawarar cewa ta amince da zancen turo iyayensa da yake ta mata, tunda bata da wani dalili na hana shi. Da haka zancen ba sabo ba ne a wajenta. Tana cin abincin tana ci gaba da aikinta, tana kuma jin yadda Gwaggo ke ta nuna jin daɗinta da kwararo addu'o'in fatan alkhairi. Kuma ba ta yi zato ba lokacin da ta ji Gwaggon ta canza akalan zancen zuwa kanta. Tana ta yi wa su kawo ƙorafin wahalar aikin nata. Sannan ta gangaro kan cewar ita ta gaji da rashin kula mutane da take yi, balle har a samu wani ƙwaƙwara da za ta gabatar kamar yadda ake magana Faridan yanzu. Abin da bata taɓa tsammani ba shine lokacin da Gwaggo ta ce, "To ni Rabi'u, ko dai wani za ku samu kawai ku haɗa ta da shi ne." Sai kawai ta girgiza kanta ta jawo wayarta da niyyar kiran Nabila kawai ta turo mata da namba. Dan da wannan magana ta Gwaggo ma ta san kwakwalwarta ba za ta sake iya sake wani abin arziki ba. Kuma bata samu shigowar namba ba sai bayan isha, a lokacin masu kawo babban sun tafi, har Gwaggo ma ta idar da sallah tana cin abinci. Sai da ta kalli agogo ta tabbata 9 ba ta yi ba sannan ta danna namba. Kuma da kiran ya fara shiga haka kurin sai kafafunta suka yi cikin ɗaki. Ta zauna daga bakin gado daidai lokacin da iskar da ke shaida tahowar ruwa ke shigowa tana ɗaga labulen ɗakin. Kamar ranaku masu yawa da wasu ɓangarorin rayuwa Aliyu ke kawo masa ziyarar mafarki, a yau ma wani ɓangare ya zo ɗauke da hotuna da kuma maganganun dukkanin abubuwan da suka faru a wancan lokacin. Yana ganin sa a cikin idanunsa tar, kamar a sannan suke faruwa, kamar a sannan suke wanzuwa. Shekaru 17 da suka wuce, lokacin suna matakin karatun sakandare. Kamar ranaku da yawa suna zaune a cikin lab ɗin makarantar, inda dukkanin ɗaliban ajin nasa suka dukufa wajen aikin da suke yi. Wasu na kwafar rubutun da malamin su ke ƙara yi daga can jikin allo, inda wajen ya ɗanyi sama, yayin da waɗanda aka bari a baya suke ta ƙoƙarin haɗa wasu ruwan chemicals don samar da kala da ake so a karatun nasu na titration. A daidai wannan lokacin ne kuma wata malama mai suna Miss Grace ta shigo lab ɗin, hannunta riƙe da wasu takardu wanda da alama ba aikinsu ne ya kawo ta ba. Don daga gefe ta tsaya tana magana da malamin da ke rubutun.
Sannu da aiki sir, ana neman Ahmad Abdulrazak ne a ofis ɗin principal. Malamin ya juyo riƙe da marker hannunsa. Suka gaisa, sannan ya juya ga ɗaliban a lokacin da mai sunan ya aje biron rubutunsa ya taso. Wani farin matashi dogo, wanda duk da dacewar shekarunsa da matakin ƙarshe na sakandare SS3, fuskarsa ta fara nuna alamun saje da kuma gemu kaɗan. Ya taso ya taho, amma maimakon ya bi hanyar da malama take tsaye, sai kawai ya zagaya ya bi ta baya isa ga teburin. "Za mu je?" Ahmad ɗin ya tambaya yana kallon fuskarsa ta wancan lokacin. Sai ya girgiza kansa, sannan sautin muryarsa ta fito daga can ƙasa. "Baka ji me ta ce ba ne? Kai kaɗai yake nema. I'll be here." Ahmad ya yi murmushin da ke nuna ya yi zaton wannan amsa daga gare shi, sannan ya ce, "Idan kuma har da mami fa?" A hankali ya sake girgiza kansa, sannan ya ce, "Babu ita. Kai ma ka san babu ita." "How can you be sure?" Bai amsa masa ba, saboda haka Ahmad ɗin ya sake gyaɗa kansa ya ce, "Shikenan, zan gaya mata ka ce kana gaishe ta." Mintuna 10 bayan hakan ajin ya ƙare. Da haka malamin ya sallami ɗaliban, ya shiga harhaɗa nasa takardun shi ma. Sai dai shi ɗin bai tashi ba kuma bai rufe littafinsa ba. Wani littafin ma ya ɗauka ya fara aikin da malamin ya bayar na gobe. A haka har Ahmad ɗin ya ɗauki lokaci ya dawo ya same shi. "Break fa ake Aliyu, ba za ka ci komai ba?" Ya tambaya yana jan kujera a gaban teburin da yake rubutu a kai. Kuma maimakon ya bashi amsa, sai kawai ya ɗago ya kalle shi, sannan kai tsaye ya tambaya da ke yawo a ransa tun bayan fita Ahmad ɗin. "Shi kaɗai ya zo?" Kuma yana ganin yadda fuskar Ahmad ɗin ta canza a lokaci guda kafin ya gyaɗa kansa. "Eh." Amsa ta fito daga can ɗin, kuma ta ƙaraso kunnen Aliyu da tabbacin kalaman da ba sai an furta ba. Mahaifinsu ne ya zo. Ya gyara tsayuwarsa kaɗan sannan ya ci gaba da tambayar, "Me ya ce?" Baya da Ahmad ya iya ya girgiza kansa, idanunsa na nuna masa ɓacin ran da a ɗazu ya ɓoye. "Zancen kuɗin jarabawa ne, WAEC da NECO." Tsawon wucewar sakanni 2 sai bai ce komai ba, yana kallonsa kawai. Sai kuma ya haɗiye yawu a hankali sannan ya gyaɗa kansa. "Ya biya naka kai kaɗai kamar yadda ya ce ɗin ko?" Ahmad ya girgiza kansa. "Aliyu, ka bari mu koma gida. We will talk to him. Na san anan ba zai saurare ni ba, shi yasa ban ce masa komai ba." "Ya biya?" Ya sake tambaya kamar bai ji bayanin ba. "Yes, amma lokaci ba zai ƙure ba ai. Za mu yi masa magana idan mun koma gida wannan hutun. Kuma ka san mami ma idan ta sa baki zai yi. Just don't do anything dan Allah." Muryarsa ta fito da dukkanin magiya da ya san zai iya tattarowa don ya fahimce shi. Amma kamar yadda ake zirara ruwa a cikin rariya, ya shiga ya fita a lokaci guda, haka dukkanin kalaman Ahmad da kuma magiya da ya dinga yi masa ta dinga wucewa ta kunnensa. Bai ma saurare shi ba balle har ya gane. Nasa lissafin kawai yake a cikin kansa, wanda ya tsara, ya ƙirga kuma ya fitar da komai daidai. Da a wannan ranar ta Alhamis ƙarfe 4 da wani abu na yamma, ya faki idan Ahmad ya sulale daga gidan. Ya bi ta wata hanya da ya daɗe da sanin tana ɓullewa zuwa ɓangaren wajen kwanan wasu dattijai da ke aikin cire ciyayi a makaranta, inda daga nan akwai ƙofa sambal da za ta fitar da kai duniyar waje. Ya ci sa'a ko yana ɓullewa wajen babu kowa, da haka ya cire rigar makarantar, ya haka ɗan ƙaramin rami ya binne ta, sannan ya saka wata baƙar t-shirt da ya ciro a cikin kayansa. Sa'a rana ta yarje masa har ya fita daga wannan wajen babu wanda ya gan shi. Makarantar tasa a cikin Kaduna take, kuma a wancan lokacin mutum ɗaya kawai ya sani a cikin Kaduna baki ɗayanta. Yusha'u, wani mahauci da ke kawo musu dabbobi a duk lokacin sallah, ko kuma idan za a yi wani taro da ke buƙatar yanka a gidan nasu. So ɗaya ya taɓa zuwa wajen, wata rana da aka yi hutu an zo ɗaukarsa daga makaranta za su wuce gida can Abuja, sai suka biya aka nemi Yusha'un da aka kasa samunsa a waya, aka ba shi wani saƙo, da haka bai manta hanyar ba duk da tsabar nisan da ke tsakanin wajen da makarantar tasu. Haka ya tafi a ƙafa har can, inda ya samu Sha'un da mage ya saka shi a mota zuwa Abuja, inda da kyar ya samu ya yarda ya saka shi a ɗaya daga cikin motocin dabbobinsu. Suka takura a gaba tare da yaran motar, a haka har cikin garin Abuja. Kuma daga inda suka sauke shi bai zarce ko ina ba sai ma'aikatan mahaifin nasa, inda tun daga ƙasa aka tabbatar masa da cewa yana aiki har ma ya shiga mitin tare da manya-manyan makaraban wajen. Kuma duk da muhimmancin irin wannan mitin ɗin da Aliyu ya sani game da mahaifin nasa, da ma ƙoƙarin da ma'aikatan wajen suka yi wajen dakatar da shi, hakan bai sa sun tsaye da shi daga abin da zuciyarsa ta riga ta ƙudurta masa ba. Dan kai tsaye ya hau saman wajen, kuma da yake wajen kusan gilasai ne gaba ɗaya, tun daga ciki Alhaji Abdulrazak ɗin ya hango yadda security ɗin wajen ke ƙoƙarin hana shi ƙarasowa, sai kawai ya bada umarnin cewar a bashi ya shigo. Don wataƙila lissafinsa bai hango masa abin da zai yi ba, na tsayawa a gaban shi, Shi ɗin da kuma mutanen da ke zazzaune a wajen, mutanen da duk girma da muhimmancinsu bai sa kai tsaye ya kasa tambayarsa dalilin da ya sa ya biya masa kuɗin jarabawa ba. Kuma a kan harshensa Alhaji Abdulrazak ya rasa kalaman da zai lalubo ya gaya Aliyu sun yi kwatankwacin nauyin da ƙirjinsa yake masa a lokacin. Da haka baya jin ya yi shawara ta biyu da komai a cikin kansa. Sanda ya ce masa, ita uwar taka da ta aiko ka ci min mutunci a cikin mutane, ita za ka koma ka yi wannan tambayoyin. Idan ƙwaƙwalwarka bata gane cewa dole ne ka bi umarnina ba har yanzu, to ita za ta gaya maka da yaren da za ka fahimta. Hawayen da ya taru a idanunsa suka gangaro a lokaci guda, sai kawai ya girgiza kansa yana kallonsa. Na daɗe da sanin haka, kuma na sha gaya mami da gaske kake. Da gaske kake baka so na. Ta ce ba haka ba ne. Ta ce uba baya taɓa ƙin ɗansa. Ta ce ɓata maka rai kawai nake. Ta ce idan na daina komai na dinga haƙuri za ka so ni. Yanzu me na maka? Me na sake yi? Dan kawai na ce ra'ayina zan yi? Dan kawai na ce kwas ɗin da nake so zan yi a jami'a sai ka ƙi biya min kuɗin jarabawa? Allah na saɓawa? Ko kuma shirka ne da zaka ware ni da ɗan uwana? Sauran maganar sai ta ɓace a cikin hayaniyar mutanen ofis ɗin da suke ƙoƙarin miƙewa suna katse shi. A lokacin dukkanin jikinsa rawa yake, ko ina na jikinsa yana motsawa ne da kakkarwa da yake jinta har cikin zuciyarsa. Ya ɗago da yatsansa ya cusa a cikin gashinsa, duk da haka suka ci gaba da kakkarwa kamar yadda jikinsa ke yi, kamar yadda zuciyarsa take yi, kuma kamar yadda jikinsa ke yi a yanzu, yadda yake girgiza a cikin bargon da ke lulluɓe da shi. A lokaci guda ya miƙe zaune, ya miƙe tare da buɗe idanunsa da suka yi ja. Gaba ɗaya wuyansa da goshinsa ya jiƙe sharkaf da gumi duk da iska fanka da ke aiki a ɗakin. Ya dafe kansa da duka hannayensa biyu, ya sake rufe idanunsa ya buɗe, sannan ya kalli yanayin ɗakin. Duhun da ya gani ya shaida masa cewa dare ya yi a lokacin. A hankali ya tuno lokacin da bacci ya ɗauke shi bayan sallar la'asar ne, lokacin da tarin tunaninnika da ke yawo a kansa suka rinjaye shi wajen shan wannan maganin baccin da yake ta yi wa zagaye tsawon satuttuka. Kuma ya tabbata da shan maganin da lokacin da baccin ya ɗauke shi bai fi wuce mintuna 10 ba. A haka har lokacin sallah magariba ya shiga ya wuce. Ya ayyana a ransa dole ne ma ya irin wannan mafarkin. Sai kawai ya miƙe tsaye yana jin nauyin da ƙirjinsa ya masa, ya faɗa ban ɗaki. Ya sakarwa kansa ruwan ɗumin da tun daga sama har ƙasa ya wankan da har ya gama bai daina jin nauyin ƙirjinsa ba. Sai kawai ya saurin ɗaura alaula sannan ya fito. Bai ko goge jikinsa ba, ya zura jallabiyarsa. A haka ya tada sallar da ya tabbatar da ya rasa jami'inta. Kuma bayan ya idar sai ya zauna a wajen ya ci gaba da lazumin da yake jin yana samun sauƙi a cikinsa har lokacin da masallatai suka ƙara kiran sallar isha. A wardrobe ɗinsa ya ɗauko wasu set ɗin kaya gogaggu ya saka, sannan ya fesa turare. Ya ɗauki wayarsa da ke kan gado sannan ya fita zuwa falo. Ya ɗauki makullin gida a jikin TV stand ɗin da yake ajiyewa kullum. Sai da ya kunna fitilun waje gaba ɗaya sannan ya rufe falon da makulli. Da ya fita can waje ma ya kulle gate ɗin sannan ya nufi masallacin. Bayan an idar da sallah ya so tsayawa ya daɗe yana addu'a, amma sai yunwa da ke cinsa ta dame shi. Ga hadari ma da garin ya rufe da shi, da haka dole ya taho. Yana tafi ana wata iska mai daɗi da ke kaɗawa da alamun ruwan na gab da zubowa. Sai yanayin garin ya masa kyau a ido. Don ƙofar kowane gida a jere yake da fitilu tar. Ga mutane suna ta wucewa, wasu ma suna ta sauri don kan ruwa ya same su a hanya. Sai da ya ci abinci sosai sannan ya san ashe da gaske yana jin yunwa. Kuma bayan haka, da kyar bayan ya samu wasu mintuna a zaune kafin wannan baccin ya sake dawowa cikin kansa. Dama ya san za a rina, don da maganin yana da ƙarfi sosai, kuma wannan shine shan shi da shi na farko. Da haka sai kawai ya rufe gidan sannan ya sake komawa ɗaki. Ya cire dukkanin kayansa ya bar iyaka gajeren wando kaɗai, sannan ya kashe fanka ɗakin ya kunna AC ba tare da ya rufe wundunan ɗakin ba. Da yana son sanyin iska da ke shigowa mai ɗauke da ƙamshin ƙasa. Da haka ya shige bargonsa ya kuɗindine yana sharewa baccin filin da zai baje kolinsa. Kuma a cikin baccin da ya fara ɗaukarsa ne irin na farkon nan mai daɗi ya ji tana ƙara a kusa da shi. Ya buɗe idanunsa da kyar kafin ya jawo ta, ya ɗauka ba tare da ko ya kalli sikirin ɗin ba. Yo aiki Safina, aiki ya same ki, tunda Allah ya haɗa ki da mai nukufurci da iya maƙarƙashiya. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Taku har kullum abokiyar hira.